Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Husna kuma kunya duk ta lulluɓe ta, sai wasa take yi da yatsunta, bata saba ba. Umma ta ce, "'Yata, Allah ya yi miki kyau, masha Allah. Ga su fauda nan saman miro, ya baki shafa ba?" Husna ta ce, "Ai na daina kwalliya. Dariya ake min wai 'yar ƙauye ce ni." Umma da kanta ta zauna tare da shafa Husna fauda, ta sa mata eyeliner saman ido kaɗan tare da zizara mata a ƙasan ido. Sannan ta sa mata maroon ɗin jan baki. "Ai kin ga yanda na yi, ki koya ko iya wannan ta ishe ki, sai wata rana ki dinga yin wacce ta fi haka." Husna bata san ma da me za ta saka wa Umma ba. Abin da 'yan uwanta ba su taɓa yi mata ba, sai ta yi ba daidai ba a yi mata dariya. Sun ƙi su koya mata, amma yau gashi Umma ta yi mata. Gashinta ta taje sosai tare da shafe shi da mayuka masu ƙamshi. Umma ta fesa mata turare, sannan ta yi mata ɗaurin ture ka gatsiya na manyan mata masu ji da kansu. Gashin ta ƙara gyara mata tare da sakin sa har tsakiyar bayanta. Faɗin irin kyan da Husna ta yi ɓata baki ne. Ita kanta Husna yau ta san ita ɗin ta daban ce. Sai murna take yi tana kallon madubi. Turarruka masu tsada da ƙamshi Umma ta bata ta shafa su. Husna ta ce, "Ashe ni ma mutum ce mai daraja haka, Umma. Da ban yi aure ba yau na san sai na yi samari sun kai guda 100." Umma tana murmushi ta furta, "Kash, amma kuma kin yi aure, ta ɗana ce shi ɗaya." Dariya da kunya Husna ta fara yi. Dariya Husna ta fara yi, ta ji kunya kuma. Gaban Husna ya yanke ya fara jin muryar Farhan mai shegen daɗi yana ta kiran Umma na. A hankali kamar yana magana da wani, wai a haka ƙwalla kira yake yi. Husna duk ta ruɗe ta fara diri-diri. Umma ce ta kalle ta tare da cewa, "Ki saki jikinki kin ji? Muna falo, ki fito ki gaida shi kin ji?" Ke kai kawai Husna ta iya ɗaga tana jin kunya. Umma tana fita ta harari Farhan. Ya san laifinsa, dariya ya tare da rungume Umma. Ya ce, "I am sorry Umma na, gajiyar biki ce. Na je guest house ne fa na yi bacci, shine yanzu nake jin yunwa. A kawo min abinci. Amma ka san kana da aure yanzu, ba na son shirme. Ya kamata ka kula da yarinyar nan fa, Farhan. Mutanen kirki ne daga gidan girma. A daure a saka musu da alkhairi su ma." Haushi ya ji a ransa, a fili kuma ya ce, "To Umma na, insha Allah." Daɗi ta ji ta ce, "A kawo maka nan ko dining?" "Na gaji, a kawo min nan." Ya haɗe ƙafa yana latsa waya a falon Umma. Sanye yake cikin ƙananan kaya masu shegen kyau da tsada. Crazy jeans ne a jikinsa. An fatattaka shi ta ko'ina kamar wani mawaƙin Turawa. ‘Yar aiki tana shirya masa abinci. Umma ta bar falon ta haura sama tana waya. Husna kuwa gajiya ce da nuƙu-nuƙun da take yi. Ta sa flat shoe ɗin da Umma ta bata ta saka. A bakin ƙofa ta ce, "Ke Husna, za ki iya fita, ni sa'a ne fa ba wani ba." Kawai ta fito a hankali tana tafiya a hankali. Sai da ta hango shi ya ci uwar gayu yana cin abinci cikin salon iya yinsa. A hankali ta ce, "Ka ga ɗan gayu, wannan wanka kamar ba za a mutu ba." Ta ce, "Kai kuma ɗan duniya sai ya yi kyau wallahi. Oh, kai wannan ya gama morewa a duniya. Ni kuwa ba don yanzu na aure shi ba, sai na ce rakiya na yi." Nuna ta kamar ba wajensa ta zo gaida shi ba, ita a dole fitowa ta kawai. Taku ta canja kamar yadda ta ga Farhan yana tafiya da izza da gadara yana basarwa. Ita ma haka Husna ta yi sak irin tafiyarsa tana uban shan ƙamshi. Ta zo ta wuce ta gabansa. Ƙamshinta ya daki hancinsa, ya yi zaton ma baƙuwa ce. Ya ɗan kalle ta kaɗan bai gane Husna ba ce. Irin muryarsa ta kwaikwaya magana ƙasa-ƙasa kamar ba magana ake yi ba. Ta ce, "Barka da yamma, ka yi ni lafiya?" Tunani ya shiga yi a ransa ya ce, "Wannan wace haka mai irin tafiyata da maganar ma?" Ɗagowa ya a hankali ya tabbatar wa idonsa mai taɓin ƙwaƙwalwa ce wacce aka ce amaryarsa. Ɗauke kansa ya yi, ko amsa bai ci gaba da cin abincinsa. Ganin haka Husna ta nemi kujera ita ma ta zauna irin yadda ta ga ya zauna da wani salo na gayu. Ita ma ta yi hakan. Kaɗan ya kalle ta karo na biyu ya ga da alama Husna 'yar rainin hankali ce. Gaba ɗaya wato kwaikwayonsa take yi, ta raina shi.
Canza style ɗin zama ya yi don ya tabbatar da zarginsa. Tana ganin haka ta canja ita ma ta yi irin nasa. Kai ya girgiza ya kwanta a kujerar. Sai da ta bari yana kallon ta, ta zaro masa harshe. Ai kuwa ganin haka a fusace ya danna waya ya ce, "Ina son ganin ku." Bata san da wa yake magana ba, minti ɗaya sai ga wasu manyan mata narka-narka. Ga tsayi ga ƙiba. 'Yan aikin gidan ne su ma. Sai ji ta ya ce, "Ku kawo min yarinyar can nan wajen." Da gudu Husna ta arce ta yi kicin, sai ga Umma ta fito tana, "Ina Husna?" Da sauri Farhan ya yi wa matan nuni da su fita kar Umma ta gane shi. Suna fita Husna ta fito jin muryar Umma. Yana daga kwance a ransa ya ce, "Zan koya mata hankali a iskar yarinyar nan." Fitowa ta sake yi a hankali ta ce, "Ni ba ruwana da kai, ba da kai nake ba, wasa na fa nake yi." Bai ko kalle ta ba yana danna wayarsa sai ga Umma. Ta ce, "Kai, tashi ka zauna, baka da aiki sai kwanciya. Duk ka tare mun falo, uban me ta yi maka?" Baki ya turo da sigar shagwaɓa ya zauna yana, "Me zan yi miki, Umma?" Umma kuwa Husna ta yi wa inkiya wai ta zauna kusa da shi. Husna ta san ta yi tsokana sai ta yi wuki-wuki da ita. Umma ta ce, "Zauna mana, Husna." Farhan ya ɓata rai kamar zai yi kuka yana ganin ta zauna a kujerar da yake. Ƙamshinsa duk ya ruɗe Husna, ya gama tafiya da imaninta ga kwarjininsa. Umma tafiya ce ta bar su. Tana ganin haka ta miƙe da sauri tare da ɗaukar lemon da yake sha ta koma wata kujerar daban. Suna facing ɗin juna. A ransa ya ce, "Sai na ɓalla yarinyar nan lemon da nake sha ta ɗauke." Husna kuwa ta kurɓi lemon mai sanyi ga daɗi, ba ta taɓa shan irinsa ba. Ido ta lumshe tare da lula duniyar tunani. A ranta ta ce, "Na birni ya cuci na ƙauye. Da tuni Salma ƙarmashashiya ce a gidan nan take shan wannan lemon mai daɗi." Farhan sai ji ya yi Husna ta fashe da kuka. Tunaninsa iyayenta ta tuna. Ita kuwa Husna kukan daɗi take yi, da tuni Salma ce take shan lemo ba ita ba. A hankali ta kalli Farhan da ke kallonta suka haɗa ido. Tana kuka, muryarta tana rawa ta ce, "Mai sa'a, ka taya ni murna, na tsallake rijiya da baya." Bai gane me take nufi ba, kawai ya ce, "Ai wannan taɓin ƙwaƙwalwa ne da ita, shi ya sa babbanta ya aura masa ita. Ya cuce shi, dama can ya san ‘yarsa ba lafiyayya ba ce. Ga ta ƙwaila yarinya ƙarama, sai shegen surutu." Farhan ya ɗauke kansa tare da gyara kwanciyarsa ya juya mata baya. Ko da Umma ta fito ta san halin Farhan, idan za su kwana a wajen ba lallai ya yi wa Husna magana ba. Husna kuwa bedroom ta koma ta yi kwanciyarta. Ta kwanta kenan sai ga Umma da waya sabuwa mai tsadar gaske. Ta daɗe tana ganin manyan waya a hannun su Husna, Anty Amina da Mama. Amma ba sa bari ta taɓa musu, yau gashi Allah ya bata wacce ta fi tasu. Godiya Husna ta yi ta karɓa tana murna a gabanta. Umma ta haɗa mata wayar ta koya mata wasu abubuwan da suka zama dole. Umma tana fita Husna ta kira Yafende da Abba. Ta kira Mama da babbanta suka gaisa. Babba ya ce, "Husna, kar ki zama mai mantuwa da buƙatata. Idan kika ƙi bin umarni na wallahi sai kin bar gidan mijin nan naki ke ma." Husna ta ce, "Gaskiya Baffa ba zan iya ba wallahi. Kuma dama ai kai ka ce za ka yi min aure tunda ba ni da ƙoƙari. Tunda ka yi min ba sai ka ƙyale ni ba. Allah Baffa babu kyau, ka zama mai wadatar zuci. Wa'azi za ki min don uwarki ko ni sa'anki ne? Na baki nan da wata 5, matuƙar baki yi abin da na ce ba za ki ga abin da zan yi." Ni ba zan iya ba, ban yi alƙawari ba, babu ruwana. Ai a tunanina wannan ya fi komai a wajen ku tunda ni 'yarku ce. Kuna ƙaunata, ya kamata idan wani ya kyautata min ku ji daɗi. Amma Baffa son kanku ya yi yawa gaskiya. Ni ba zan iya ba, akan na cuce su gwara na bar gidan baki ɗaya. Takaici ya sa Baffa ya tsinke wayarsa. Tunani Husna ta lula irin hali na iyayensu. Abun ba kyau. Ganin Farhan yana share Husna bayan sallar isha ta sa Husna ta yi wani wankan. Ta ba ta Arabian gown 'yar ƙasar Egypt, purple color. Umma ta ce, "Husna, zo na raka ki faɗin mijinki." Dan Allah Umma ki bar ni a nan mu yi zaman mu. Murmushi Umma ta ce, "Ke yarinya ce Husna, ba za ki gane ba. Mu je kullum sai ki dinga zuwa muna gaisawa." Tashin asuba Farhan in dai ba ni na tashe shi ba to baya samun sallah. Yanzu yana da mata Husna, dan Allah kar ki dinga bacci. Ke ma ki kula da addini, sannan da asuba ta yi ki tashi Farhan ya yi sallah.
Kar ki bar shi ko ya ƙi tashi dole ki tashe shi. Ki yi alƙawari. Insha Allahu, insha Allah Umma, Husna ta furta. Har bedroom Umma ta kai Husna ta ce to ni na tafi. Da abin da ya shige miki duhu ki kira ni kin ji? Insha Allah Umma, zan yi yanda kika ce. Tunda Husna ta ga ba Umma ta nutsu saboda ta san Farhan baya kula ta. Shi ma ya raina ta, kallon ta yake a 'yar ƙauye. Sai da ta shirya bedroom ɗinta sannan ta fito falo tana danne-danne a waya. Saboda ta ƙara koya. Tana zaune ya shigo da jallabiya fara tas yana ƙamshi. Uban 'yan isa da taƙama ko kallon ta bai yi ba. Ita ma kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta tare da ci gaba da danna wayarta. A ransa ya ce wato an siya mata waya ba za ta gaishe shi ba. Saboda ya ƙuntata Husna, a ransa ya ce yau ba za ta yi bacci ba. Fitowa ya yi baya son yin magana sai dole, da ƙyar ya ce ke zo. Husna ta miƙe zumbura tsorata zaton ta laifi ta masa. Da sauri ta ce don Allah ka yi haƙuri. Tsaki ya ja kaɗan, kayansa da ya ware zai bayar da su masu uban yawa ya ce kwashe ki wanke su tas. Gobe idan sun bushe ki goge su ki kawo min. Husna a ranta ta ce wanki da daddare? A fili ta ce a injin wanki zan wanke? A'a, ba za ki yi amfani da washing machine ba. Da hannunki za ki wanke su yanzu. Ba ta ce komai ba ta ɗiba ta tafi toilet ɗin ɗakinta ta zuba ruwa a bokiti da omo. Sannan ta cire kayan jikinta ta zaɓo tirikwata da 'yar t-shirt cikin kayanta na lefe ta saka. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ita kanta sai ta ganta daban saboda ba ta saba sa ƙananan kaya ba. Gashinta ta maida tsakiyar kanta ta kama. Ta kalli kanta ta ce ni ma na fara fitowa a 'yar gari. Toilet ta koma ta fara wankinta har waƙoƙinta take rerawa gashi da sauri take yi kamar za ta tashi sama. Kayan babu datti ko ɗaya, kafin ka ce meye ta gama. Ta bi ta baya wurin shanya amma ta kasa taɓo igiyar saboda ta yi mata tsayi. Har tsalle take yi amma ta kasa. Komawa ta yi bedroom ɗinsa tare da ƙwanƙwasa masa. Shiru har ta gaji da tsayi. Kawai ta danna inda ake dannawa ƙofa ta buɗe. Tana buɗewa ta kutsa kai ciki da sallama, lokacin ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa. Da ƙarami a hannunsa yana goge jikinsa. Alama daga wanka ya fito. Husna surarsa ta tafi da ita ta ma manta me ya kawo ta. Harara ya watsa mata tare da cewa me kike kallo na? Dama na gama wankewa amma na kasa kamo igiyar. Tsayina ba zai kai ba. Ba su fita ba, ki koma ki yi ta wanke su har sanda zan zo na ce sun yi. Allah sarki Husna, saboda an ce ta zama mai biyayya duk abin da miji ya ce ta yi, to ta yi. Yi na yi bari na bari. Komawa ta yi wajen wankin cikin ƙaton bokiti ta kalli kayan tare da cewa ba komai. Ai Yafenda ta ce yi na yi bari na bari. Dawowa ta yi kamar yadda ya ce haka take bi. Haka take yi tana ta wanki ba ji ba gani har yatsunta suka fara fashewa. Amma bata daina ba, kamar yana wajen haka take yi. Shi kuwa tunda ta fita ya kalle ta. Ba ƙarya ya san ta yi kyau, kayan sun amshe ta. Sai da ya gama kallon labarai ya bacci ya farka tare da duba agogo. Ya ga ƙarfe 1n dare. Mugunta ya shirya wa Husna, ya tabbatar yanzu ta gaji ta yi bacci. Zai tuhume ta akan wankin da ya sa ta. Bedroom ɗinta ya shiga ya iske ba kowa a ciki. Motsi ya ji kamar a toilet. Ya buɗe ƙofar da mamakinsa sai ya ga Husna tana gyangyaɗi a zaune tana wanki kuma. Mamaki ya kama shi ya ce ke uban me kike yi baki yi bacci ba? Idonta cike da bacci ta ɗago kanta cike da shagwaɓa ta ce ba kai ne ka ce na ta wankewa ba? Sai ka ce ya yi da kanka? Haushi ma ta bashi ya ce ke ni fa ba Umma ba ne da za ki yi min shagwaɓa. Ni ma ita nake yi wa ta, ki je can ki mata, ita za ta kula ki. Kayan ta ƙarasa ɗaurayewa. Ta ce ya na shanya? Ya isa haka? Mamaki ta bashi, dama tana da hankali haka? A fili ya ce eh. Miƙewa ta tsaye ya kalle ta sama da ƙasa ta bar toilet ɗin tana cewa sai ka ce wani sadakin kirki ka biya ni, kamar ka mai kuɗi haka amma 100,000 kacal ka biya sadaki na. Kamar za a siyi ragon haƙiƙar suna amma shi ne har da sa ni wanki duk hannayena sun fashe. Farhan bai san sanda ya ce iye na fasa jin tausayin naki, ki kwana a zaune yau tunda baki san arziki ba. A ransa ya ce har ina yabonta ashe ba ta da hankali. Dole da ƙarasa ta ta koma ta ci gaba da wankewa daga inda ta tsaya.
Ya ce in banda ni wa zai biya sadakinki 100,000? Kin yi tsada da yawa, 10,000 ma ya kamata a biya sadaki. Me za ki tsinana mun? Ƙwaila kawai, sai na faɗa wa Umma abin da kika ce. Yanda ya ce sai na faɗa wa Umma shi ya ba wa Husna dariya kamar wani yaro. Kallon ta yayi tana ta dariya tana wankin kuma. Tunda na san ki kike sa ni magana ina ciwon kai. Ki daina kula ni mayya. Ya fice daga ɗakin fuhu. Yana tafiya ta wanke hannunta tare da faɗawa saman gado sai bacci ya awon gaba da ita. Shi kuwa da haushin Husna ya yi bacci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.